أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu girma, masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a jerin shirye-shiryen da Alwilaya TV Hausa take gabatar muku, wato shiri mai sunan Ɗan Gatan Allah, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Alwilaya TV Hausa. Kamar kullum, sunana Mustapha Said Ibrahim, zan jagoranci wannan shiri. Kuma a cikin shirin muna tare da Sheikh Harunu Abdulsalam, wanda shine malamin da yake mana bayani a cikin wannan shiri. Haka nan kallah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ne muku barka da sake kasancewa.
Barka malam, muna godiya.
To masha Allah. To madalla. To masu kallon, kamar yadda aka saba, shi wannan shiri na Ɗan Gatan Allah shiri ne da yake zuwa muku wato dangane da abin da ya shafi murna da zagayowar haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma idan ba a manta ba, zaman da ya gabata, wato malami ne mana bayani dangane da abin da ya shafi maudu'in mu, wato mai suna riko da shiriya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda malam yake mana bayani a cikin tafsiri wato na Ayatullahi Makarim, wato Al'amsal fi tafsiri Kitabillahi Munzal. Insha Allah za mu koma ga malam domin mu ɗora daga inda muka tsaya, wato zaman da ya gabata kenan. Da fatan za ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu tun daga farkon shirin har zuwa ƙarshen sa. Na'am, akramakallah. Bismillah ku.
Ahsantum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أصحب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
اللهم صل على
Na Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, bayanin mu ya kasance game da abin da ya shahi riko da shiriyar manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Kuma mun yi bayani game da abin da ya shahi muhimmancin riko da shiriyar manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, da kuma irin tasirin da yake da shi a cikin wannan duniyar namu da lahira.
Na'am.
Saboda haka ba shakka sa'ayin kowane musulmi wanda yake neman sa'adan duniya da lahira shine zamanto kenan ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya yi riko da wannan shirya ɗin.
Na'am, haka ne.
Ya san wannan shirya ɗin, ya yi riko da ita, kuma ya samu istiƙama a kai.
Na'am.
Zamanto har zuwa ƙarshen rayuwan shi ya cika akan wannan shirya ɗin ba tare da ya yi inhirafi ba.
haka Na'am.
Wannan yana da matuƙar muhimmanci, kuma shine abin da muke fatan Allah subhanahu wataala ya bamu wannan tawfiki.
Amin. Allah ya tabbatar da mu.
Ilahi amin.
Na'am.
To game da abin da ya shahi ita wannan shirya ɗin, in ba za mu mance ba, mun yi ɗan bayani kan cewa an yi bayanai daban-daban game da hakikanin wannan shirya ɗin mecece.
Na'am.
To za ka samu cewa akwai bayanai daban-daban musamman a cikin Alkur'ani mai girma.
Haka ne.
Ayoyi da dama na Alkur'ani masu girma sun yi bayanin akan shirya.
Na'am.
Kuma wannan shiryan tana da mas'aloli daban-daban wanda suke da irtibati da ita. Mafi yawan waɗannan ainihin watan mas'aloli za ka samu cewa sun ta'allaka ne da al'amura guda biyu wanda su ne kuma suke iya zamantowa kamar khulasa na ma'anan ainihin watan hidaya. Ma'ana dukkan in ka tattara ayoyin Alkur'ani masu girma, hakanan da ma nusus na hadisai na ma'asumai alaihimussalam, za ka samu ma'anoni daban-daban game da abin da ya shafi hidaya. Amma idan ya zamanto ka haɗa su a khulasance, a dunkule, zai zamanto kenan sun tattaru a cikin waɗannan ma'anonin guda biyu.
Na'am.
Wanda kuma su ne yake buƙatar ya zamanto kowanne an fahimce shi, kuma ya zamanto an aje shi a mahallin shi.
Haka ne.
Saboda haka na farko zai kasance kenan ainihin watan janibin takwin, watan janibin Halitta, janibin mawjudat, wato wanda suka kira kenan alhidaya takwiniya.
Na'am. Na'am.
Wannan za ka samu da yawa daga cikin ayoyin Alkur'ani masu girma da ma hadisan ma'asumai alaihi salam suna bayani ɓangaren wannan janibi ɗin, wanda kenan in za ka fassara ma'anan hidaya ta wannan mahanga, sai zamanto kenan hidaya ta taƙaita a wannan ma'ana ɗin.
Salatu wassalam. Gaskiya ne.
Hakanan kuma janibi na biyu, janibi na wanda suka kira alhidaya at-tashri'iyya, wanda shi kuma za ka samu janibin abin da ya shahi shari'a.
Haka ne.
Dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta ma annabawansa, manzanninsa wanda suka gabata har ya zuwa manzo sallallahu alaihi wa sallam, Za ka samu cewa wannan suna kiranta da suna alhidaya at-tashri'iyya, wanda ya shahi kenan wannan koyarwa din na shari'a na Allah subhanahu wa ta'ala, na addinin Allah subhanahu wa ta'ala.
Wasallam.
To saboda haka kenan nan wurin in kuma za ka fassara hidaya, sai zamanto ta taƙaita da wannan ma'ana. Amma hidaya da dukkan ma'anoninta zai zamanto kenan an iya kulasan su a cikin waɗannan kashi guda biyu. Hidaya kuma ta kasance takwiniya, kuma ta kasance Tashri'iyya.
Ko tashri'iyya.
To a nan wurin Ayatollah Makarim Ash-Shirazi hafizahullah a cikin tafsirinsa Al-Amsal fi tafsir Kitabillahi Al-Munzal, a cikin mujalladin shi na farko, shahi na 73, ya yi bayanin wannan ƙarƙashin ayan Alkur'ani mai girma, inda ya aza tambaya kan cewa mahiyal hidaya. Wato da Allah subhanahu wa ta'ala ce hudan lil muttaqin, dhalika alkitabu la raiba fi, ce hudan lil muttaqin. Ƙarƙashin wannan aya ya bahasin shi mecece wannan hidaya ɗin nan. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa shi Alkur'ani shirya ne ga masu taqwa. Daga baya kuma ya zo da bahasi kan cewa shin wannan shirya din me yasa ya taƙaita ga masu taqwa? Shirya ta Alkur'ani, shin shi shirya wani lokaci kuma yana bayani kan cewa shi Alkur'ani hudan linnas. Me yasa a nan wurin kawai zamanto yana maganan shirya ne ga masu taqwa? Shi ma zo da bahasi kan shi. Tana yawa zamanto mai bayani akan shi. To a nan wurin yana cewa kalimatul hidaya laha iddat ma'ani fil Qur'anil Karim. Alqur'anance kenan kalmar hidaya wadda muke magana ta shirya tana da ainihin watan ma'anoni daban-daban. Kulluha ta'udu asasan ila ma'anayain. Amma dukkansu idan ka duba a ƙarshe suna koma ne a tushe zuwa ga ainihin watan ma'anoni guda biyu. Waɗannan ku su ne na farko alhidaya takwiniya. Yana cewa wa hiya qiyadatu rabbil alamin li mawjudatil kaun. Wa tatajalla hadhihi alhidaya fi nizam alkhaliqa wal qawanin at-tabi'iyya almutahakkima fil wujud. Na cewa ma'anan wannan hidaya takwiniya ita ce watan jagorancin ubangijin halittu baki ɗaya ga su ainihin watan waɗannan halittun nashi a cikin wannan duniya ɗin. To kuma suna bayyana ainihin watan tana bayyana ƙarara wannan hidaya ɗin, wannan shari'a ɗin, wannan jagoranci ɗin fi a cikin nizamin halitta na Allah subhanahu wa ta'ala da kuma dokoki na ɗabi'a, wanda kuma su ne suke da ainihin watan hukuma, suke watan suke da saitara akan ainihin watan wannan wujudikin baki ɗaya, wannan duniyan baki ɗaya, wannan samuwan baki ɗaya. Watan kenan in ka duba cikin abin da ya shahi nizamin halittan Allah subhanahu wa ta'ala, tun abin da ya shahi mutane, dabbobi, abin da ya shahi itace da dukkan sauran halittu wanda adda ko cikin wannan duniya ɗin, kowanne yana da nashi nizami wanda kuma yake bin wannan nizamin. Wannan nizamin kuma bai iya kauce masa. Kuma wani ilimi ne zaunanne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da shi a cikin wannan halitta ɗin, wanda kuma bai bukatan sai wani ya koyar da shi. Da kanshi yana motsawa ya zuwa ga ainihin watan wannan abin da yake son ya kai ya zuwa gare shi ba tare da an gwada masa ba. Wani ilimi ne wanda yake zaunanne a cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan yake cewa wadihun anna hazil hidaya tashmul kulla mawjudatil kaun. Cikin wani abu ne wanda yake bayyana kan cewa wannan shari'a din.
Ta haɗa dukkan mawjudat wanda adda kwai cikin wannan duniya. Watan kenan ba ta taƙaita ba ne ga mutum ko dabba ko abin.
Na'am.
Duk wani mawjud wanda adda kwai cikin wannan duniya ɗin, to yawa yana da wani ƙanun, wani nizam wanda yake tahiya a kan shi, wanda wannan shine ake kira hidaya takwiniya.
To duk wani samuwa. Mm. Mm.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala shi ya samar da wannan shari'a ɗin tattare da shi, kuma akan asasan shi ne yake gudana.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Saboda haka yana cewa a matsayin dalili, yana cewa ya ƙulul Qur'an ala lisani Musa alaihi salam.
Mhm.
Qur'ani yana faɗa akan harshen Annabi Musa alaihi salam, yana cewa Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada.
Mm. Kulla shay'in khalaqahu thumma hada. Mm.
Watan kenan lokacin da shi Fir'auna yake tambayan Annabi Musa, to wane ne Ubangijin naku?
Mm.
Sai Annabi Musa alaihi salam yake ba shi amsa kan cewa Ubangijin namu shine wanda ya ba duk wani abu halittar shi, sannan kuma ya shiryar da shi.
Allahu akbar. Mm. Mm.
To a nan wurin suna cewa a'ta kulla shay'in khalqahu ay khalaqahu aw ay khalqahu allazi huwa alayhi.
Mm.
Wato wannan halitta wadda yake akai shi wannan, wato kenan mutamayyizun bihi an gairi.
Allahu akbar. Mm. Mm.
Wannan halittar tashi wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, wanda ya mayyaze shi daga wani shi.
Na'am. Mm. Mm.
To sannan kuma thumma hada, misali kenan suna cewa ɓangaren dabba, ayil haiwan minhu misali, ila talabi mat'amihi wa mashrabihi wa maskanihi wa mankahihi.
Mm. Mhm. Na'am. Mm.
Watan kenan zaka ɓangaren abin da ya shahe dabbobi, yana ɗauke ya san inda zai je ya nemi abin da zai ci, ya san inda zai je ya nemi abin da zai sha, ya san makwancin shi, ya san kuma inda zai auratayya da sauransu.
Haka. Ƙwarai kuwa sosai. Mm. Mm. Mm.
To kaga kenan ya nuna wani ilimi ne wanda yake zaunanne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a cikin wannan halitta, wanda bai buƙatan sai wani ya koya mai shi, ya san duk yanda zai tayar da al'amura.
Mm. Haka ne. Mm. Wato yana da ilimin yadda zai tafiyar da al'amuran.
Shine.
Mm.
To za ka samu kowanne kuma yana sa'ayi ne ya zamanto ya kai zuwa ga kamalan shi.
Mm. Haka ne.
In ka dubi ɓangaren abin da ya shahe nizamin itace, za ka samu ko tsiro kowanne aka shuka, misali duk da yake kuma da ruwa guda ne ake shayar da su, amma kowanne in ya tashi zai kai ga kamalan shi, ya ba da 'ya'yan itacen shi wanda ya bambanta da wani ta ɓangaren abin da ya shahi ɗanɗano ko launi ko girma ko abin da shi ne ka gani.
Mhm. Haka. Mm. Na'am. Haka ne. Mm. Wani za ka ji zaƙi, wani ɗaci, wani ba zaƙi ba ɗaci.
Saboda haka kuma kowanne kaga yana daga wannan marhala da aka sa shi yana matsayin ƙwaya wanda za a sa ko tsaba wanda za a binne, ya zamanto ya hito.
Na'am. Mhm. Mm. Mm.
Dama wannan hidayar da Allah subhanahu wa ta'ala ya kimtsa masa shine ba wai ya wanzu ba a cikin ƙasa ɗin.
Mm. Na'am.
To dole zai zamanto kenan ya hoto ne. Na'am, akwai asbab da sharuɗa daban-daban wanda suka shaye kamar ya zamanto kyawun inda aka shuka wannan tsiron, sannan kuma ya zamanto yana samun ruwa, sannan yana samu taki, sannan ya zamanto babu wani mani da wanda zai zamanto ya hana shi kaiwa ga hadafin shi, to zai zamanto ya kai ga wannan kamalan nashi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa masa.
Mm. Mm. Haka ne. Mm. Na'am. Allahu akbar.
Suna cewa ko da za ka sa abin nan ƙwaya cikin ƙasa ka ruhe, to abin ga kamalan shi da kuma ainihin watan hidaya shi shine zamanto ya hito.
Mm.
Zai hito ko da ko ka aza dutse ko wani abu ka tsaya ka aza kan shi, to zai hito ta wani ɓangare ɗin.
Allahu akbar. Mm. Ta wani ɓangaren sai ya fito.
Shine wanda yake nuna lazim ne kawai haka Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da shi, kuma dole sai ya injazin wannan.
Mm. Na'am.
To misalsalan suna da yawa sosan gaske idan za mu yi nazari a cikin duniyar da muke ciki game da ita wannan hidaya takwiniya, kuma tana da fa'ida sosan gaske saboda daga cikin ainihin watan irin hidayan da ake samu, irin shiryan da ake samu cikin ayoyin da suka yi magana akan hidaya takwiniya shine malamai suna cewa al-istidlal bil ayatil kauniyya alal khaliq azza wa jalla wa uluhiyyati.
Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am. Mm.
Wato mutum zai iya yi amfani da waɗannan ainihin watan ayoyi ɗin na da kuma wanda suke ƙunshe a cikin da hidayan da ke ɗauke da yake cikin waɗannan kaunikin, mutum zai istidlali da su a wurin tabbatar da ainihin watan mahalicci, akan cewa akwai Allah subhanahu wa ta'ala, kuma shine ya wannan halitta, kuma shine ya Kimsa mata wannan hidaya din, wannan shirya din.
Mm. Na'am. Allahu akbar. Mm. Mm.
Sannan da irin ikon da yake da shi da ƙudurar da yake da shi.
Na'am.
Wato idan mutum ya dubi wani abu nizamin shi da yake tahiya, lallai zai fahimci cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da iko, Allah subhanahu wa ta'ala da girma.
Gaskiya ne.
Kuma zai tabbatar ma mutum cewa lallai babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala.
Sai Allah. Na'am.
To wannan kenan bai kamata ya zamanto ba kenan mun wuce gare shi ba tare da wani nazari ba ko wani tadabburi.
Gaskiya ne.
Misali ɓangaren abin da ya shahi ilimi na boko, suna karatun wannan kaunikin wannan duniya din, wannan samuwa, kuma suna karantan ɗabi'an irin shiryan da Allah subhanahu wa ta'ala ya kimsa musu.
Na'am.
Kada ya zamanto kawai ana karatun wannan a mustawan kawai a samu ilimi a ilmantu. Ya kamata kuma ya zamanto kusa gare shi ana sanar da mutane Allah subhanahu wa ta'ala, su san Allah, su san girman Allah, su san ƙuduran shi, su san ilimin Allah subhanahu wa ta'ala da hikiman shi, kuma ta nan ya zamanto sun sallama masa kuma sun bauta masa shi kaɗai.
Haka ne. Na'am. Na'am.
To wannan yana da muhimmanci sosan gaske. Wannan kenan game da abin da ya shahi alhidaya at-takwiniya.
Na'am malam.
Sai kuma alhidaya at-tashri'iyya, wadda yake cewa wa hiya allati tatimmu an tariq al-anbiya wal kutub as-samawiyya.
Na'am.
Ita ce wadda take kammala, take cika ta hanyar ainihin wato annabawa da kuma littafan da aka saukar musu.
Na'am.
Wa an tariqiha yartafi'u al-insan fi madarij al-kamal.
Na'am.
Kuma ta hanyar ita wannan abin nan hidaya at-tashri'iyya, mutum zai zamanto kenan ya ɗaukaka ya zuwa ga ainihin wato manya-manyan darajoji da marhaloli na kamala.
Na'am.
To saboda haka kenan ba kawai ɓangaren tunani ba ne mutum ya zamanto ka kalli abin, ka yi tadabburi kuma ka fahimci cewa Allah subhanahu wa ta'ala da ƙudura, yana da ilimi, yana da hikima.
Na'am.
Ɓangaren kaman ɓangaren abin da ya shafi hidaya takwiniya. Shi ɓangaren hidaya tashri'iyya shi yana da wani janibi na aiki wanda shi bayan wannan itikadin kuma lokaci guda ya zamanto kenan yana da janibi na aiki wanda mutum kenan ta hanyar ɗabbaka wannan shari'a ɗin zai zamanto kenan marhala marhala yana kaiwa ya zuwa ga kamalan shi wanda ake buƙata ya zamanto ya kai gare shi.
Na'am.
Wa shawahiduha fil Qur'an kathira.
Na'am.
Kuma ainihin watan yake cewa wannan hidaya ta shari'iyya a cikin Alkur'ani mai girma akwai ayoyi da yawa wanda suke shaida ainihin watan wannan hidaya ɗin, suke tabbatar da ita.
Na'am.
Masadik ɗinta kenan suna da yawa a cikin Alkur'ani mai girma. Almisali ya zo da aya a cikin Alkur'ani mai girma, wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina.
Na'am.
Ana magana game da ainihin watan kaman aya ta 73 a cikin Suratul Anbiya.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yana magana game da Annabi Ibrahim da Ishaq da Yaqub. Yana cewa waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina wa auhayna ilaihim fi'lal khairat wa iqama as-salah wa ita'a az-zakah wa kanu lana abidin.
Yahduna bi amrina. Fi'l al-khairat wa iqama as-salati wa ita'i az-zakah. Abidin.
Watan kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya su watan jagorori kuma abin koyi wanda suke kira zuwa ga ainihin watan ibadan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yi ma Allah subhanahu wa ta'ala ta'a.
Na'am. Gaskiya ne.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya musu wahayin aikata ayyuka na alkhairi, watan kenan aiki da shari'o'i na annabawan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma tsaye da sallah, sannan da kuma ba da zakka.
Na'am.
Kuma sun imtisali da haka, sun kasance masu ƙanƙan da kai, masu inƙiyadi, masu biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ba tare da waninsa ba.
Na'am.
To wannan hidaya ɗin yahduna bi amrina wanda shi yake bayani akai yana tabbatar da wannan al'amuran, watan yahduna bi amrina ay yurshiduna nas, watan kenan suna shiryar da su mutane, wa yu'allimunahum ma bihi kamaluhum wa najatihim wa sa'adatihim, watan kenan ma bihi kamalihim wa najatihim wa sa'adatihim bi iznillah.
Na'am.
Watan wanda abin da zai tseratar da, abin da zai ba su kamala, abin da zai tseratar da su da kuma sa'adansu na duniya da lahira bi iznillahi ta'ala.
Na'am. Haka ne.
Lahum bi dhalika haythu ja'alahum rusulan muballighin, wato wanda da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, wato bi amrina ɗin nan ya nuna kenan da izinin Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Na'am.
Saboda haka duk wata da'awa wadda ake yi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala ne, kowanne watan ala tul, watan tun daga su annabawa har zuwa a'imma alaihimussalam, haka nan kuma da waɗanda suke da ainihin watan izinin bayanin addini ta hanyar su wannan a'imma alaihimussalam.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Saboda haka kenan umarni na Allah subhanahu wa ta'ala, izini na Allah subhanahu wa ta'ala, kenan ba wani al'amari ba ne wanda mutum zai misali na ƙashin kanshi misali.
Mm. Haka.
Wannan kuma yana daga cikin abin da yake nuna ainihin watan cikin hidayan wannan aya ɗin akan cewa akwai falala, watan fadlud da'awa ila Allah ta'ala wa sharaful qa'imina biha.
Mm. Mm. Na'am.
Watan falalar kira da kuma da'awa ya zuwa ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma girma da kuma daraja na wanda suka tsayu da wannan aiki.
Mm. Mm.
Watan ba ƙaramin aiki ba ne, saboda aikin na annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kira zuwa ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Saboda kuma waɗanda suke wannan aikin su ma lokaci guda ba ƙananan mutane ba ne, suna da matsayi, suna da daraja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, kasantuwan suna yin aikin Allah ne.
Mm. Na'am. Mm.
Sannan wanda suke kira zuwa ga wannan shari'a ɗin hakikatan babu wani wanda zai iya biya su.
Mm.
Wani lokaci ana maganan ko haƙƙun zahama, ko misali shine a ɗan ba da wani tukunci ko abin da ya kama da haka nan, amma ba wani wanda zai iya biya wanda yake kira zuwa ga hanyar Allah subhanahu wa ta'ala, ba wani wanda zai iya biya shi sai Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka ne, eh, ma'ana ɗan aikin da za ka yi a ba da lada haka a baka lada. Mm. Mm. Allahu akbar. Mm. Na'am.
Wannan ko da ko albarkacin kiran shi da awan shi mutum guda ne kaɗai ya zamanto ya samu wannan shari'a ɗin, to akan wannan asasin, yawa akan wannan asasin, to bayan da za a yi zamanto wani ya iya biyan shi.
Mm. Na'am. Ta dalilin kiran da aka yi masa. Mm. Mm. Allahu akbar.
A duniyan nan ba wani wanda zai iya biya wanda zai kira mutane zuwa ga shari'a kuma su samu shari'a ɗin ko da ko mutum guda ne ya kira.
Na'am.
Shi sa ya zo cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wa sallam yana ce ma Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam, yana cewa la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka mimma tala'at alaihi shams.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Na'am. Allahu akbar.
Ce da Allah subhanahu wa ta'ala zai shiryar da mutum guda saboda kai, saboda kiranka, saboda da'awanka, to wannan ya yi maka duk abin da yake rana za ta iya ta huɗu a kan shi.
Mm. Mm. Mm.
Watan duk abin da adda kwai cikin wannan duniya in za a baka shi sakamakon ka shiryar da mutum guda, to ba a biya ka ba.
Na'am. Mm. Allahu akbar.
Wannan aikin naka ya yi wannan.
Mm.
Saboda kenan babu wani wanda zai iya biya ka sai Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
To shi yasa ana buƙatar ya zamanto mutum ya sa ikhlasi cikin wannan aiki, saboda babu wani wanda zai biya ka sai Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka ne wajen aiki ɗin. Mm. Mm. Na'am.
To Allah subhanahu wa ta'ala kuma baya karɓan aikin da babu ikhlasi a cikin shi.
Haka ne.
Duk aikin da mutum ya yi in zamanto ba Allah ba ne yake nuhi, to shi kenan ladan mutumin kenan abin da ya yi saboda shi, shi ne ma dama ba dan Allah ba ne to baya da.
Na'am. Komai natijar da aka samu a cikin aikin kuwa. Na'am. Mm.
Amma in dai asasin aikin shi ya kasance saboda Allah subhanahu wa ta'ala ne, to zai samu ladan shi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, ladan da kuma wani ba zai iya bashi ba sai Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Mm. Na'am.
To wannan kenan game da abin da ya shahi wannan ma'anan wannan hidaya da kuma haƙiƙaninta a cikin Alkur'ani mai girma.
Na'am. Mm.
Saboda haka shi yasa za ka samu bahasin shari'a da ainihin watan ɓata yake daga cikin bahasosi masu gayan muhimmanci.
Mm.
Nan gaba za mu ishara a kan shi,
Na'am. Mm.
ɓangaren abin da ya shahi bahasi na aƙida.
Na'am.
Kuma yau duk rigingimun da ake yi a cikin sha'anin addini tsakanin musulmi, za ka samu cewa mafi yawan shi ya shahi ɓangaren aƙida ne.
Mm. Na'am.
Yana da wahala sosan gaske ka samu bahasi wanda ake magana a kan shi ɓangaren abin da ya shahi ahkamu ko shari'a.
Sosai, sosai.
Galiban bahasin da ake yi da kuma rigingimun da ake yi janibin abin da ya shahi aƙida ne.
Mm. Mm.
Sannan kuma yana tarkizi ne a ƙarshe tsakanin ko shari'a ko ɓata.
Ko ɓata. Mm.
Wane ne shiryayye, wane ne kuma ɓatacce?
Mm. Mm. Shi sa a karon kalla wasu ƙungiyoyi sai ka ji sun kafurta waɗancan ƙungiyoyi.
Shi ne.
Sun ce waɗancan ba musulmai ba ne saboda ba su ɗoru akan su akan aƙidarsu ba.
In ka gani?
Eh, sosai.
Ma'al asaf.
Mm.
To wannan shine abin da ake da yana da muhimmanci sosan gaske zamanto an san shi, saboda in aka san shi yana da sauƙi.
Na'am.
In mutum ya san addini, wani ba zai ruɗe shi ba da wani abu wanda yake ba addini ba.
Mm. Na'am. Na'am.
In mutum ya san shari'a, Wani ba zai zo masa da bata ba ya karɓe shi. To shi yasa yana da gayan muhimmanci sosan gaske ya zamanto kenan wannan janibin an kula da shi. Sannan ya zo da bahasi Ayatullah Makarim a cikin tafsirinsa Al-Amsal, ya zo da bahasi kan cewa limaza ikhtasat hidayatul Qur'an bil muttaqin. Me yasa Allah subhanahu wataala a nan wurin cikin wannan aya ce hudan lil muttaqin?
To kaji.
Me yasa wannan hidaya din take banta ga masu taqwa? Yake cewa wadihun anna al-Qur'an hidayatun lil bashariyya jama'a. Cewa shi wani abu ne wanda yake bayyana kan cewa shi Alkur'ani shari'a ne ga dukkan bayan Allah subhanahu wa hudan linnas wa bayyinatin min al-huda. Saboda haka shari'a ne ga kowa da kowa, wato kowa zai iya ya fahimci Alkur'ani kuma ya samu shari'ar shi ta hanyar Alkur'ani gwargwadon ainihin watan fahimtar shi da kuma ƙoƙarin shi.
Na'am.
Amma nan wurin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shi wannan Alkur'ani din ya ce hudan lil muttaqin. Saboda haka yana cewa falimadha khassat al-aya al-karima al-muttaqin bi hadhihi al-hidayah. Me yasa kenan wannan aya din ta keɓance masu taqwa su kadai kan cewa su ne ainihin watan Qur'ani zai kasance shari'a gare su?
Na'am.
Watan masu taqwa wanda suke imtisali da umarnin Allah subhanahu wataala kuma suke nisantan hannun Allah subhanahu wataala.
Ma'ana ba sa aikata zunubi, suke aikata abin da Allah ta'ala ya so.
Yawa. Saboda haka kowanne kuma da mustawan shi. Saboda taqwa darajata ne. Wani misali ya yi imtisali da wajibat, ya nisanci muharramat.
Na'am.
Wani kuma ya wuce nan, yana ban da wannan, yana imtisali da mustahabbat kuma yana nisantar makruhat.
Na'am.
To saboda haka wani kuma ya wuce nan, duk wani wuri ma wanda adda kwai shubha za ka samu ya ihtiyat, ya nisanta.
Na'am, ma'ana ya daina, ba zai ma kusance ta balle ya aikata abin nan din.
shine Yawa. To saboda haka wannan zai zama to kenan wani janibi wanda kowanne daga cikinsu kenan da yanda Qur'ani zai kasance shirya gare shi, gwargwadon takawa ɗinka, shiryan da kake samu daga Alkur'ani mai girma.
gwargwadon shirya Allahu akbar.
To kaga kenan nan kenan ya nuna kenan yana da muhimmanci kenan mutum ya zamanto yana da takawa, kuma ya sa'ayi wurin ganin cewa ya yi kasbikin takawa a cikin rayuwar shi, ta yadda zai kasance ba zai yi mummunan tunani ba ko ya tunanin zunubi. Hakanan ba zai faɗi magana mummuna ba ko ya yi magana wanda yake na zunubi. Hakanan ba zai mummunan aiki ba ko aiki wanda yake na sabon Allah subhanahu wataala, saboda ya zamanto kenan ya samar da wannan sifa,
ya samar da tarbiyyantar da kansa da waɗannan sifofi
yawa, ya zamanto ya samu wannan kabiliya wadda zai iya kasancewa kenan Qur'ani ya kasance shirya gare shi.
Allahu akbar.
To yana cewa a nan wurin an ga wannan tambayan shi Ayatullah Makarim yana cewa asbab, dalilin haka shine huwa annal insan la yataqabbal hidayat al-kutub as-samawiyya wa da'wat al-anbiya ma lam yasil ila marhalatin muayyana min at-taqwa. Ce dalilin haka shine bayan da za a yi zamanto kenan mutum ya iya ya karɓe saƙon da Allah subhanahu wataala ya saukar ma annabawan shi, ko kuma ya zamanto ya iya karɓan da'awan annabawan Allah subhanahu wataala ma daman bai kai zuwa ga wata marhala ba ayyananna na ainihin watan taqwa.
Na'am.
Lazim ya buƙata ya zamanto ya kai zuwa ga wata marhala, ko da ko mafi ƙarancin marhala na taqwa, yana buƙata ya zamanto yana da wannan. Wannan zai ba shi dama ya iya zamanto kenan ya karɓi saƙon Allah subhanahu wataala kuma ya karɓi da'awan annabawan Allah subhanahu wataala.
Na'am. Akramakallah, ko za mu dan huta a nan?
Na'am, to.
Kan gaban nan mu je hutu.
Insha Allah.
To madalla, muna godiya sosai.
Iyyakum.
Masha Allah. To masu kallon masu girma, da fatan kuna bibiyar shi wannan shiri. Inda muka zo kan gabar da za mu je hutu, idan mun sake dawowa za mu ɗora daga inda muka tsaya, da fatan za ku biyo mu. Na'am, to alhamdulillah. A masu kallon mu masu girma, mun sake dawowa daga hutu takaitacce da muka tafi, kuma har yanzu muna cikin bahasi a wato akan abin da shafi shiriya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda malami ke mana bayani wato a cikin tafsirin Ayatullahi Makarim Al-Shirazi, Insha Allah za mu sake komawa daga inda muka tsaya, za mu ɗora. Na'am, akramakallah, kuna mana bayani akan wato abin da ya shafi wato mutum idan bai yi ayyuka na alkhairi sosai waɗanda za su sa shiryarsa ta zama ta shiryantu ba sosai da sosai, zai zamanto ayyukansa sun ba su kai matsayin da zai zamanto cikin mutaƙai ba.
Na'am. Na'am. Sosan gaske.
Na'am malam.
Kenan ba shakka yana buƙatar mutum ya zamanto ya hayya a kan shi, ya samar da ƙabaliyar da za ta iya ta ba shi daman ya samu wannan shiriya ɗin daga Alkur'ani mai girma.
Na'am. Na'am.
Wato duk wani wanda yake neman wani abu yakan bijiro da kanshi ne zuwa ga wannan abin.
Na'am.
Kamar wanda yake neman zahi misali, zai bijiro da kanshi zuwa ga ainihin watan inda zai samu wannan zahin rana ko abin da yake ainihin watan sa ɗumi.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Hakanan kuma ɓangaren abin da ya shahi sanyi. Duk abin da mutum kenan yake buƙata, to dole yana buƙatar ya bijiro da kanshi zuwa ga wannan abin. In ba haka nan ba zai samu wannan abin ba.
Allahu akbar. Na'am.
Kenan ba kawai shi ainihin watan tasirin shi mai aiki ba, ko mai samar da ainihin watan shari'a ɗin yake da buƙatuwa ba. Wannan shi la mahalatan, saboda dama dole ta hanyar shi ne kawai za ka iya samu wannan shari'a ɗin, sawa'an takwiniya ce ko tashri'iyya.
Haka ne.
Amma yana buƙatar ya zamanto kenan shi ma shi wanda zai karɓi wannan shari'a ɗin alƙabil, ya zamanto shi ma yana da wannan ƙabiliya ɗin.
Na'am.
In ba haka nan ba zai iya zamanto ba kenan ya yi istifada da wannan hidaya ɗin.
Na'am.
To a nan wurin yana bayani kan cewa
Akramakallah, wannan kamar zai nuna cewar in mutum yana so ya shiryatar da wani, to dole ne ya zamanto shi ma shiryayye ne.
sosan gaske.
Idan shi ba shiryayye ba ne, to ba yadda za a iya tarbiyyantar da wasu ballantana shiryar da su.
Bayan da za sosan gaske.
Na'am.
Wannan shi ma lazim ne, ya zamanto kenan wannan janibin an kula da shi. Mutum kenan janibin tatbikin abin da mutum ya karanta.
Na'am.
Shi ilimi amfanin shi shine ya zamanto mutum ya aiki da shi, kuma ya zamanto ya yi ikhlasi cikin wannan aiki ɗin.
Haka ne.
To in ba haka nan ba bai da ainihin watan shiryan da zai iya shiryar da wani.
Haka ne.
Saboda haka kenan shi galiban mutane kuma yanzu ba ana lura ba ne da me kake gayawa, me kake aikatawa.
Haka ne.
Da yawa abin da suke faɗiwa ya bambanta da abin da suke aikatawa.
Haka ne.
Za su faɗi maganganu daban-daban, kala-kala, amma maƙamin aiki zai shakhasa maka su wane ne.
Na'am.
Shi yasa akwai bayanai na masumai da yawa wanda suke nuna mana cewa kar ku ruɗu da ainihin watan abin da mutum yake faɗa, ku riƙa duban ko menene yake aikatawa.
Haka ne. Salam. Na'am.
To wannan shine yake da muhimmanci sosan gaske. Saboda idan abin da yake aikatawa ya yi mutabaka da abin da yake gayawa, wannan ya nuna kenan ya yi imani da abin da yake gayawa.
Na'am.
Kuma ya cancanta kenan ya zamanto kenan an karɓi wannan abin da yake bayyanawa daga gare shi kan cewa hakikatan ya yi imani da shi, shi kan kanshi.
Na'am.
Na'am, shi kan mutum shi kan kanshi ya kamata ya zamanto shi kawai yana karɓan gaskiya ne. Cewa misali sawa'an wani lokaci ba mutum zai shaɗanta cewa ba dole in zai karɓi wani abu wanda yake gaskiya ne, to dole ya zamanto wanda zai gaya wannan gaskiyan shi ma yana aiki da shi.
Na'am.
To shi ma wannan matsala ne.
Okay.
Watan saboda ba za ka yi nazari ba zuwa ga misali abin da mutum ke gayawa, ka ce kawai kai za ka yi nazari ne zuwa ga aikin shi ko kuma shi wanda ya faɗi wannan maganan shi wane ne.
Aikinsa. Na'am. Shi waye, meye matsayinsa?
Shi ne. To wannan mafi yawa ana samun matsala.
Shi. Mhm.
Kuma daga nan ne su masu ta'assubanci suka buga gehe, wanda su kawai suna ganin cewa wani misali ɓatacce ne.
Na'am. Mhm. Na'am.
Saboda haka duk abin da ya gaya ba a sauraron abin da ya ko da ko abin gaskiya ne.
Mhm. Maimakon su tsaya, maimakon su dubi ma'ana ita gaskiyar da ya faɗa, ayi aiki da ita ko da shi ɗin.
Shi ne. Na'am. Sai su rinƙa duban shi in ce to wane ne ya faɗi wannan magana, a wane ne, a aƙidar shi kaza ne.
Eh. Mhm. Na'am.
Alhali abin da ya faɗi gaskiya ne.
Mhm. Haka.
Bai kamata ya zamanto ba kenan mutum ya gafala wannan janibin ya ce shi kawai dole sai abin da ya ga mutum yana aiki da shi sannan zai yarda da shi.
Mm.
Indai ya san cewa gaskiya ne, Shi ya anshi wannan abin kuma ya aiki da shi.
Mm. Mm.
Kamar da ya zo da yawa akwai wanda ya fi kowa munin aiki shine wanda zai zo ran kiyama wanda wani ya amfana da abin da ya faɗi shi bai amfana ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wanda ya nuna kenan kana aika anshi shi ka ƙarshen asara.
Ƙarshen asara kenan akramakallah.
Kenan mutum zai iya ya anshi wani abu wanda yake gaskiya ne ya ɗabbaƙa shi ya tsira, shi wanda ya gaya ma bai tsira ba ɗin.
Shi wanda ya faɗa ɗin kuma ba kan gaskiyar yake ba.
Shi ne. Amma abin da ya fi kyawu shine ya zamanto lokacin da mutum yake gaya abu ya zamanto shi kankan shi yana ɗabbaƙawa.
Na'am.
Wannan ya yi ƙarfin tasiri saboda tasirin shi zai wuce waɗanda su ba ruwansu da kai kana ɗabbaƙa ko ba ka ɗabbaƙa, in dai gaskiya za su ansa.
Na'am.
Tasirin shi zai kai zuwa ga su kuma wanda su sun damu da wannan janibin. Su da yawa suna kallon ka kawai kai da kake faɗin wannan maganan kana aikatawa ko kuma wani abu daban kake aikatawa.
Na'am.
So kuma shine suke ɗauka matsayin mi'yar na cewa kenan baka yarda da abin da kake gayawa ba, in dai baka ɗabbaƙawa.
Gaskiya ne.
To ba shakka shari'a tana da wannan janibin.
Na'am.
Shi mutumin da yake shiryayye shine wanda yake iya shiryar da mutane ta hanyar maganganun shi, ta hanyar ayyukan shi, ta hanyar mu'amalan shi.
Na'am. Na'am.
Kuma wanda ya masala hakikanin wannan amaliya shine manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Ya kasance shirya ga ainihin watan al'umma kuma ya ɗabbaka wannan shirya ɗin. Duk wani wanda ya samu shirya ta hanyar manzo ne sallallahu alaihi wa sallam ya samu yawa mai shiryatarwa.
Na'am. Ma'ana shi shiryayye ne kuma mai shiryatarwa.
To saboda haka yana da muhimmanci sosan gaske.
Allahu akbar.
Haka nan shine Imam Ali alaihi salam, manzo yana ce a bayan shi, ya Ali bika yahtadil muhtaduna min ba'di.
Alayhi salam. Allahu akbar.
Masu neman shari'a a bayana da kai ne za su samu ainihin watan shari'a, wanda ya nuna kenan su mabiya Imam Ali alaihi salam shiryayyu ne, kuma irin shiryar da suke a kanta shiryar da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya zo da ita.
Alayhi salam. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
To wannan yana da muhimmanci sosan gaske, duk wanda ya samu shari'a ya ɗabbaka ta kuma ya kira zuwa gare ta, kuma ya zamanto kenan kada ya zamanto an samu bambanci tsakanin zahirin shi da batinin shi, ko bambanci tsakanin aikin shi da ainihin watan maganan shi.
Haka ne. Na'am.
To a nan wurin yana bayani kan cewa me yasa Alkur'ani ya zamanto shiriya ga masu taƙawa.
Na'am.
Ce dalili shine su waɗanda suke karɓan littafan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar ma annabawan shi da da'awan da annabawan suke yi, duk yanda aka yi sun kai zuwa ga wata marhala ta taqwa kuma ya take.
Na'am.
Wata wannan marhala kuma ita ke ambata da suna marhalatu taslim amama al-haqq wa qabuli ma yantabiqu ma al-aql wal fitra. Watan kenan marhalan mutum ya zamanto ya sallama ma gaskiya.
Na'am.
In mutum ya kai wannan marhala, ita kankanta wata marhala ce ta taqwa. Ya zamanto in dai gaskiya ta tabbata masa to zai sallama mata, zai karɓe ta.
Haka ne.
Akwai waɗanda duk yanda kai musu isbatin gaskiya ba su karɓe ta ba, saboda ta'assubanci da inadi da taurin kai, ba su karɓi wannan abin ba.
Ƙwarai kuwa. Subhanallah.
To su waɗannan bayan da za a yi Kur'ani ya zamanto shirya gare su irin waɗannan mutane.
Shiriya a gare su. Sabida gaskiya ce ga ta kuma sun san gaskiya ce, amma sabida ta'assubanci, hassada abubuwa ba za su karɓe ka ba, ba su karɓe ta ba.
Eh, shi ne sai ya zamanto sun kauce mata. Na gani. Hakanan kuma da karɓan mutum ya zamanto yana karɓan abin da hankali yake intibaki da hankali da fitra, abin da ya daidai da hankali da fitra. Wato in akan kai mutum istidlali na hankali zai ga haka ya gamsu. Ba zai watsi da watun ba, ba zai ƙi imalin hankalin shi ba.
Haka ne.
Akwai waɗanda su ba su aiki da hankalinsu kuma suna kiran mutane kar su yi aiki da hankalinsu.
Subhanallah.
Alhali dukkan istidlalat na Alkur'ani mai girma wurin isbatin tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala da ma annabta mafi yawan sha ɗoro akan asasin hankali. In ma ba kai imalin hankalinka ba za ka iya ka gane ba.
Haka ne. Ƙwarai kuwa sosai.
To saboda haka za su zo su mai da daurin hankali gehe, kamar ma suna son su tallata cewa shi addini wani abu ne wanda ya sa ma hankali.
Haka ne.
Saboda haka za ka aje hankalinka gehe ne sai abin da aka gaya maka kawai kai ta ɗabbaƙawa. Alhali ba haka al'amarin yake ba.
Na'am.
Kaga kenan shi kan kanshi mutum ya zamanto yana karɓan abin da ya daidai da hankali da fitra wata marhala ce ta taqwa.
Haka.
Wannan kuma shine zai ba shi dama Ya iya samun wannan shari'a ɗin na Alkur'ani.
Allahu akbar.
Kenan gwargwadon sallamawan shiga gaskiya, gwargwadon karɓan abin da yake intibaki da hankali da fitra, gwargwadon samun shari'a na Alkur'ani.
Mm. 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 Na'am. Mm.
To da wata ibara yana cewa su wa bi ibaratin ukhra al-afrad al-faqiduna lil iman ala qismain.
Mm. Mhm.
Su mutanen da suka rasa imani su kashi biyu ne.
Mm.
Wato in ka samu mutanen da ba su da imani, to za ka iya ka kasa su kashi biyu.
Na'am.
Qismun yabhas anil haqq
Mm.
wa yahmil miqdaran min at-taqwa yadfa'u li an yaqbala al-haqq anna wajadahu.
Mm. Na'am.
Watan kenan wasu za ka same su suna bincike game da suna neman gaskiya.
Mm.
Su ba su yi imani ba fi'ilan saboda ba abin da ya tabbata musu na gaskiya.
Mm.
Saboda haka su suna nan suna neman gaskiya.
Mm.
Suna neman gaskiya me yasa? Saboda suna ɗauke da wani miƙdari na taqwa.
Mm.
Irin wannan taqwar da muka yi ishara a kanta na cewa na sallama ma gaskiya idan ka ganta ta kankanta wani nau'i ne na taqwa.
Na'am. Mm. Mm.
Tunda wani zai iya cewa shin ya za a yi maganan taqwa ga wanda shi kuma ba batun ba maganan imani?
Mm.
Shi wanda ya imani ne za a zo a ce misali a yi bahasin taqwa kan shi kan cewa ya yi imtisali da wajibat ko ya nisanci muharramat ko makruhat ko mustahabbat.
Eh, sosai. Mm. Mm. Mm.
Wanda ya yi imani ne wannan.
Haka ne.
To ya za a zo a yi ta'abirin taqwa ga wanda yake shi faqid ne lil iman?
Mm. Mm.
Ce wani nau'i ne na taqwa.
Mhm.
Ainihin watan sallama ma gaskiya in ka ganta za ka sallama. Wani nau'i na taqwa.
Na'am. Mm.
Wani bai da wannan.
Gaskiya ne.
Duk yanda gaskiya za ta tabbata masa ba zai aiki da ita ba, ba zai karɓa ba saboda girman kai da taurin kai da inad ba zai karɓa ba.
Ba zai karɓa ba. Mm.
To saboda haka in mutum wanda bai da imani in dai yana da irin wannan nau'i na taqwa, yana da wannan marhala ɗin, wannan miqdar ɗin na taqwa, watan kenan shine wanda zai ingiza shi li an yaqbala al-haqq anna wajadahu.
Mhm. Na'am. To yana da saurin karɓar gaskiya. Mm. Mm. Allahu akbar.
Ya zamanto shi yana neman gaskiya ne kuma duk inda ya ganta zai karɓe ta.
Mm.
To irin waɗannan mutane in suka ji Kur'ani za su iya su karɓa.
Mm. Mm. Na'am.
Sha'anin diwa wanda da su ba masu imani ba ne daga cikin sahabban annabi, amma sakamakon sun ji Alkur'ani sun yi imani.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Saboda suna ɗauke da wannan miƙdari na taqwa.
Mm.
Wannan kenan kashi na farko daga cikin marasa imani amma suna ɗauke da wani miƙdari na taqwa, shine na sallama ma gaskiya da kuma karɓan gaskiyan duk inda suka same shi.
Mhm. Allahu akbar.
Waɗannan mutanen Kur'ani zai kasancewa shari'a gare su domin gaskiya ne shi Alkur'ani, kuma in suka ji shi za su yarda da shi.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
So kuma sai kashi na biyu daga cikin wannan ba su da imani, qismun lajuj muta'assibun qad istahfalat fihi al-ahwa.
Mm. Mhm.
Ci wani ɓangare kuma na wani marasa imani masu taurin kai ne, masu inadi ne, masu ta'assubanci ne wanda son zuciya ya riga ya mamaye su.
Mm. Mm.
La yabhas anil haqq. Na farko dai shi ba yana neman gaskiya ba ne.
Haka ne.
Irin wannan ka haɗu da su a bahasi sai ka ɓata lokacinka.
Ƙwarai kuwa sosai.
So da shi dama asasan ba wai yana neman gaskiya ba ne.
Mm.
Kawai yana son kawai dai a yi ta maganganu, a ce kaza, a shiga nan, a hita nan.
Mm. Ƙwarai kuwa sosai.
Ba wai yana son ya fahimci wa menene. Saboda haka ba abin da ya dame shi.
Mm.
Irin wannan kenan mutum kai ɓata kanshi.
Shi so yake ma ya samo hanyar da zai a ce ya danne ka, ba ka da gaskiya, shine mai gaskiya.
Shi ne irin sosan gaske.
Abin da kawai yake so ya samu, ba wai gaskiya yake nema ba.
Ka gani? Ƙwarin gaske.
Mm.
Shi ne yake cewa bal yas'a fi itfa'i nurihi haythu ma wajadahu.
Mm.
Shi banda ma ba wai yana baya neman gaskiya ba ne kawai.
Na'am. Mm.
A yana ma sa ya kawar da ainihin watan hasken gaskiyan duk inda ya same shi.
Ƙwarai kuwa sosai.
To irin wannan mutane bayan da za a yi Kur'ani ya zamanto shari'a irin wannan mutane.
Shiriya a gare su. Mm.
Kenan mutum ya guji irin wannan. Misali in ka fahimci cewa mutum ba gaskiya yake nema ba, sannan ma yana ƙoƙarin duk abin da ya tabbata da dalilai ya zamanto ya kawar da shi ba tare da kuma wani dalili ba, to mutum kai ɓata lokacin shi kan waɗannan mutane.
Mm. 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 Na'am, na'am.
So wannan duk yanda mutum ya yi ba su iya su gamsu da abin da mutum yake bayani ba, sannan bayan da za a yi Kur'ani zamanto shari'a gare su.
Mm. Mm. Allahu akbar.
Amma in ka samu wanda yake yana son gaskiya kuma yana neman gaskiya, kuma duk inda ya samu gaskiyan zai riƙo da shi, to irin waɗannan su ne ma'abota Bahasi wanda ya kamata ka ba da lokacinka a kansu.
Mm. Mm. Allahu akbar. Na'am.
Tsammanin cewa za su samu wannan shari'a din, la mahalatan.
Za su samu shiriya.
Kuma haka ne za ka samu duk wanda ya samu wata shari'a, za ka samu akan asasin dama yana neman ta ne.
Ƙwarai kuwa sosai.
Sannan kuma yana ya ganta ya san cewa shari'a ne zai karɓa. Sannan kuma yana yarda da duk abin da ya yi daidai da hankali.
Haka ne.
Duk abin da kuma ya sa ma hankali yana ajiye shi gefe. Sannan bai sa ma fitrar shi. Musamman idan ya zamanto kenan fitrar ba a riga an ɓata ta ba.
Ƙwarai kuwa.
Zai zamanto kenan fitra din tana salima. Zai zamanto kenan cikin sauƙi ne in ka bayyana masa gaskiya zai zamanto ya karɓa.
Gaskiya ne.
Saboda haka a cikin amaliyan da'awa wannan yana da muhimmanci sosan gaske. Ya zamanto mutum ya iya tashkisin da waɗanda yake kira wani irin mutane ne.
Na'am. Haka ne.
Saboda kada zamanto ya ɓata juhud ɗin shi a kan wasu mutane wanda asasan su ba su da wannan ƙabiliya kuma ba su da wannan istidadi.
Na'am. Duk wani ƙoƙari da ya yi, eh. Na'am.
Ya zamanto akwai matsala kenan.
Ya ɓata lokacinsa, ya ɓata bakinsa, duk ya gama bahasosinsa kawai ya tashi a turan abu.
Shine yawwa, ka gani, a ƙarshe kawai shi wanda ba wai yana neman gaskiya ba ne. A ƙarshe ba a samu fa'ida ba.
Ƙwarai kuwa.
To shine Ayatollah Makarim yake cewa minal musallam kenan wani abu ne wanda yake ba wani jayayya a kan shi.
Na'am.
Anna afrad al-qism al-awwal, su mutane na kashi na farko wanda muka yi bayanin su, wato wanda suke neman gaskiya kenan, kuma duk inda suka same ta za su karɓe ta.
Na'am.
To waɗannan mutanen kuma suna karɓan abin da ya daidai da hankali da fitra. Ya ce waɗannan mutane humul lazina yastafiduna min al-Qur'an.
Allahu akbar.
Irin waɗannan su ne hudan lil muttaqin. Qur'ani zai zamanto ya amfane su kuma sun samu shirin Al-Qur'ani kuma sun yi istifada da shi Al-Qur'ani. Au ayyu kitabin samawin akhar, kuma kowane littafi wanda Allah ta'ala ya saukar za su yi istifada da shi.
Na'am.
Amma al-qism ath-thani fala hazza lahum fi zalik.
Na'am.
Amma su wannan ɓangare na biyu, su wannan ba su da wani rabo, wanda su dama ba gaskiya suke nema ba.
La ilaha illallah.
Sannan in sun ganta suna sa'ayin ma ya zamanto sun kawar da haskenta, shine su hana wasu su fahimta.
Sun ɓatar da ita, eh. Haka.
To irin wannan kaga bayan da za a zamanto Qur'ani ya zamanto shari'a a gare su. Saboda haka yake cewa bi ibaratin ukhra, kama inna fa'iliyat al-fa'il shartun fil hidaya at-takwiniyya wa fil hidaya at-tashri'iyya, kazalika qabiliyat al-qabil shartun fihi ma aidan.
Na'am. Na'am.
Ka gani wanda ya nuna kenan ba kawai ɓangaren Allah subhanahu wa ta'ala ba wanda shi ne yake da wannan hidaya ta takwiniya da hidaya ta shar'iyya ba, ba shi kaɗai ba yake da tasiri wurin samar da wannan ainihin watan hidaya ɗin.
Na'am.
Shi kan kanshi wanda za a iya imalin wannan hidaya ɗin a kanshi, alƙabil, shi ma yana da nashi daur.
Haka ne.
Saboda haka yana buƙatar ya zamanto shi kan kanshi yana da ƙabiliyan karɓan wannan hidaya ɗin, sai ya zamanto kenan ita hidaya ɗin ta haƙƙaƙu.
Na'am.
Amma in bai da ƙabiliya to bayan da za a yi zamanto ko da ga shari'a ɗin nan kuma ga wanda yake shiryarwa ɗin nan, amma shi da bai da wannan ƙabiliya ɗin ba zai samu wannan shari'a ɗin.
Na'am.
Sha'anin da yawa waɗanda suka zauna tare da annabawan Allah subhanahu wa ta'ala amma ba abin da suka yi istifada da shi.
La ilaha illallah.
Tunda in ana maganan da'awa da kuma kiyaye sharuɗanta da adabu ɗinta, ba magana annabawa, ba a magana kaman annabawa, watan ba wanda ya kai su iya yin da'awa da kuma ɗabbaka shurud ɗinta da kuma adabu ɗinta kaman abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce manzo ud'u ila rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hi ahsan.
Allahu akbar. Ƙwarai kuwa sosai. Hikmatu wal mau'izatil hasana. Hiya ahsan.
To ba wanda ya iya annabi, ya yi annabi da'awa kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala, ba wanda ya fi shi iya da'awa kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya buƙata a yi.
Na'am.
To amma akwai kuma diyawa wanda suka zauna tare da su suka raɓe su amma kuma ba su samu wannan shirya ɗin ba. Me yasa?
Haka ne. Na'am.
Matsalar daga wane ne?
Daga su ne akramakallah.
A gani kenan matsalar daga shi wanda yake ƙabil ne, baya da ainihin wata wannan ƙabiliya ɗin. Su sun sauke wazifan su, sun yi bi asalib daban-daban na da'awa, amma bai yi tasiri cikin waɗannan mutane ba.
Haka ne.
Saboda me? Saboda su sun samu kansu cikin 'yan kashi na biyu ne, wanda su ba gaskiyan suke nema ba, Sannan ko sun ganta suna ƙoƙarin kawar da ita.
Kuma ba sa so su karɓi kalma.
To saboda haka irin waɗannan mutane kawai sun zauna ne tare da manzo sallallahu alaihi wa sallam saboda kawai wasu masalih ɗinsu na duniya wanda suke nema, suna ganin ta nan za ta haƙƙaƙa kawai, saboda haka suke tare da shi, amma ba wai gaskiya ne suke nema ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mhm. Na'am. Mhm. Mm.
Sannan kuma don sun ganta ba lallai ba ne ya zamanto kenan sun karɓe ta.
Mm.
Sannan suna ƙoƙarin ma su sama wasu shakku game da abin da annabi yake faɗa domin ya zamanto sun kawar da su daga wannan hanya na gaskiya.
Haka ne. Wa iyazu billah. Mm.
To kenan wannan janibi yana da muhimmanci sosan gaske. Shi yasa nan wurin shi yayi bayani kan cewa al'ardu sabkha la tuthmir wa in hatala alaiha al-matar alaf al-marrat.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Ka gani kaman ka zo ka samu ƙasar da take kaman tana da kanwa ko kuma gishiri wanda yake dausayi ne, duk yanda ruwa zai sauka akan wannan wurin to ba zai zamanto ya iya hidda wani tsiro ba wanda zai zamanto ya fa'ida.
Mm. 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 Haka ne. Sosai.
Saboda haka faqabiliyatul ard shartun fi istismar ma'il matar.
Mm.
Ya zamanto ita kan kanta ƙasa tana da wannan ƙabiliya na ta iya fitar da tsiro wanda zai kai ga kamalan shi ya ba da natija.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
To sharaɗi ne. Watan kenan idan ya zamanto babu wannan sharaɗin, to ko da ruwan sama zai sauka wanda kan wannan ƙasa, to zai zamanto kenan ba za ta iya ta ba da ainihin watan tsiro mai kyau ba, nan tana ya zamanto ya kai ga natija.
Mm. Na'am. Mm.
To haka nan shi ma wasahatul wujud al-insani, sahan shi kan kanshi samun mutum, la tataqabbal badrul hidaya ma lam yatim tathiruha min al-lijaj wa ta'assub wal inad.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Kenan ma da mutum bai tsarkake kanshi ba, bai tsarkake zuciyar shi ba daga ta'assubanci da taurin kai da girman kai da inadi, to wannan zai zamanto kenan bayan da za a iya karɓan shari'a.
Mm. Na'am.
Kuma za ka samu duk waɗanda suke ɓatattu wanda suka fuskanci shari'a kuma suka yi faɗa da ita, in ka dube su suna da wannan sifa ɗin tare da su.
Mm. Haka ne.
Mutane masu girman kai, masu ta'assubanci, ido ruhe, sannan masu inadi.
Sosai, sosai. Mm.
Bayan da za a zamanto kenan sun iya istifada da shari'a. Ga ta nan ana ganin ta shari'a, waɗanda suke da ƙabiliya suna cewa wannan shari'a ga ta nan wadiha sosan gaske, amma shi baya ganin ta saboda baya da wannan istidadi ne.
Mm. Sosai. Ƙwarai kam. Mm. Mm. Shi yaƙatta ma yake.
Shine walizalika qala subhanahu fi kitabihi al-aziz annahu hudan lil muttaqin.
Mm.
Yace wannan shine dalilin da yasa Allah subhanahu wataala a cikin littafin sa mai girma ya ce shi wannan alqur'ani din hudan lil muttaqin.
Mm. Mm. Allahu akbar. Mm.
Wannan kenan a taƙaice bayanin da shi Ayatollah Makarim yayi hafizahullah a cikin tafsirin sa al-Amsal fi tafsir kitabillahi al-Munzal a mujalladi na 1 shahi na 73 game da abin da ya shahe menene ita hidaya, menene hakikaninta, sannan me yasa hidaya ta alkur'ani take banta ga ainihin watan masu taqwa banda wasunsu.
Mm. Na'am, na'am. Eh. Mm. Na'am. Mm. Mm. Gaskiya ne.
To wannan kuma mutum zai iya ganin hakikatan bayani ne wanda yake mai gamsarwa game da abin da ya shahi wannan mas'ala din.
Mm. Ƙwarai kuwa sosai. Mm.
Kuma kawai abin da ya kamata shine mutum ya yi ƙoƙarin ya ga cewa yaya zai kwatanta kanshi da wannan bayani, saboda shine ko na biyu.
Ƙwarai kuwa. Ma'ana yana cikin na farko ne ko yana cikin 'yan biyu? Sosai. Mm.
To wannan yana da muhimmanci sosan gaske. Kuma ita wannan shari'a din za mu iya ganin kenan kamar da muka yi bayani ɗazu kan cewa duk wani wanda ya samu shari'a to daga annabi ne sallallahu alaihi wa sallam ya samu.
Mm. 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 Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa sosai.
Duk wanda ya samu wannan shari'a daga annabi ne.
Mm.
To kuma shine abin da Imam Ali alaihi salam ko a Nahjul Balaga yake ishara a kan shi.
Mm. Mm. Na'am.
Misali a Nahjul Balaga a cikin huɗuba ta 110, Imam Ali alaihi salam yana bayani game da abin da ya shahi muhimmancin riko da shiryan manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm.
Ayatollah Makarim yana da littafi wanda ya yi sharhin Nahjul Balaga, a littafin sunan shi Nafahatul Wilaya.
Mhm. Mhm.
To a mujalladin shi na 4 shahi na 404 yana sharhin wannan ibara wadda ta zo a cikin huɗuba ta 110 ta Imam Ali alayhi salam a Nahjul Balaga.
Na'am. Mm. Mm. Alayhi salam. Mhm.
Yana cewa Imam Ali alayhi salam, wargabu fima wa'adal muttaqin, ya ku bayan Allah subhanahu wata'ala ku yi kwaɗayi ya zuwa ga abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi ma masu taqwa alƙawali.
Mhm. Mm. Na'am. Mm.
Fa inna wa'adahu asdaqul wa'ad, ce saboda alƙawalin Allah subhanahu wata'ala shine mafi gaskiyan alƙawali wanda ba sabawa.
Mm. Na'am.
Sannan sai yake cewa waqtadu bi hadi nabiyikum, Ku yi koyi da shiryan annabinku, ku yi riko da shiryan annabinku.
Mm. Na'am.
Fa innahu afdalul huda ko afdalul hadi.
Na'am.
Cewa saboda shi wannan shari'a din na annabi shine yayyan ainihin watan shari'a. Wastannu bi sunnatihi, haka nan kuma ku yi riko da ainihin watan sunnan manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Fa innaha ahdas sunan. Ce mafi shari'ar sunnoni. To nan wurin cikin bayanin cikin sharhi Ayatullah Makarim yana cewa la shakka anna al-wu'ud al-ilahiyya lil muti'in wal mu'minin as-salihin la hiya asdaqul wu'ud. Cewa ba shakka kan cewa ainihin watan alƙawla na Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya yi ga masu ainihin watan biyayya gare shi, ga muminai salihai bayan Allah subhanahu wa ta'ala, ba shakka su ne mafi gaskiyan ainihin watan alƙawali.
Na'am.
Domin Allah subhanahu wa ta'ala bai saba alƙawali. Yana cewa me yasa Allah subhanahu wa ta'ala alƙawalin shi ya kasance mafi gaskiyan alƙawali? Ya ce li'anna man yatakhallaf anil wa'd. Saboda shi mutum da zai saba alƙawali, to ɗayan waɗannan abubuwan da zai ambata ne. Ya ce in ma ajizun, kuma ya yi alƙawali amma yanzu bai iya cika wannan alƙawalin saboda ya gajiye. Misali abin da ya yi alƙawali bai iya ta'aminin shi, bai iya samar da shi. Au bakhilun, kuma shi mai rowa ne, mai mako ne. Ya yi alƙawali amma kuma yanzu yana ganin yanzu fa yanzu ya cika wannan alƙawalin, kuma yana ganin kaman ga jikin shi ne za a huda.
ba zai iya ɗaukar wannan abun ya bayar ba.
Au jahilun, ko shi wanda zai yi wannan alƙawali ya ƙi cikawa, kuma ya jahilci abin da ya yi alƙawali a kai. Ya yi alƙawali da wani abu, daga baya ta bayyana masa fa bai iya cika wannan alƙawalin.
Haka ne.
To kaga kenan wannan kuma bayan da za kai ka jingina ɗayan waɗannan abubuwan ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Sosai sosai kuwa.
Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne, ba gajiyayye ba. Allah subhanahu wa ta'ala mai kyauta ne, ba mai ruwa ba.
Haka ne.
Allah subhanahu wa ta'ala masani ne, ba jahili ba.
Allahu akbar.
Kenan haithu yu'addu aw haithu ya'idu duna ilmin, ko mutum ya je inda zai je yi alƙawali ba tare da ilimi ba. Thumma la yafi bi wa'dihi, sannan ba zai iya cika da alƙawalin shi ba. Ya ce amma man kana mutlaqun fi ilmi, amma wanda shi mutlaq ne a ilimin shi, babu wani kaidi ilimin Allah subhanahu wa ta'ala wa qudrati da ikon shi. Fa khalful wa'd muhalun alaihi.
Na'am.
Ya iya saba alƙawali wani abu ne wanda yake bayyuwa. To a nan wurin kuma yana bayan kamar kuna nuna lokaci ya ko?
Na'am. Eh, lokaci sosai malam.
To, insha Allah za mu wannan fatan.
Eh, sosai. Za mu ɗan je hutu. Eh, insha Allah in mun dawo akwai masu kira ko saƙonni, in ba a samu ba sai mu dawo mu ɗora insha Allah.
Insha Insha Allah khair.
Muna godiya.
Allah subhanahu wa ta'ala amfana da
To masu kallon mu masu girma, mun sake dawowa kan gaɓar da za mu sake tafiya hutu kenan. Idan mun dawo za mu ba ku fagen, watan za mu buɗe layukan waya, tambaya ko neman ƙarin bayani, ko ku turo saƙonninku ta hanyar WhatsApp. Da fatan za ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu.